Ba abin da yake so samun rai ina gwamnati da ya kai na ga wata matsala talakawa sun shiga ciki, na yi ƙoƙari a magance, ba zai yi kuma bai shafi ɓangare na ba. Misali, ni na kula da ɓangaren sadarwa ne da fasahar zamani. Kana zaune sai ga ko an sace wasu talakawa ko an kashe wasu. Iya abin da za ka yi shine ka kira ministan tsaro ka ba shi shawari. So nakan yi sha'awan ina ma a ce aiki na ya bani daman kar na takaita anan, na shiga wani area da ba nawa ba.
Malam, kana abubuwa da yawa. Bayan karantarwa da kake yi, akwai aikin gwamnati da kai da kuma wa'azi da kake yi. To yanzu malam, wasu abubuwa ka ba ma fifiko?
Ayyukan da nake kala-kala ne. Akwai ban lokaci na ɓangaren shugabanci, ina har yanzu ni chancellor ne na jami'a a ƙasar Sudan. Na biyu, a nan Najeriya akwai jami'o'in da ina cikin governing council ɗinsu. Sannan ina karantarwa a jami'o'i guda biyu, amma dukkaninsa ina yin sa kyauta ne, ba biya na ake ba, na karɓan albashi. Sannan akwai hanyoyi na neman abinci da za a ci a rufa wa kai asiri. Wani lokaci a ɓangaren mu na ICT ko digital economy akwai activities da nake yi. Ina da partners kamar a UAE, akwai a Saudi Arabia da ƙasashe da dama. So waɗannan suna nan da dama, duka ana yi. Wai sana'a goma maganin baccin rana. To insha Allah in aka samu 10, har baccin daren sai an rage shi.
To malam, bari mu zo fagen abin da ya shafi harkar siyasa.
Na'am.
Za ka ji musamman a kafafen sada zumunta, wasu daga ciki har da masoyanka suna kira suna cewa malam, ko malam zai shiga siyasa ne, saboda a ganin sa ana buƙatar masu ilimin addini da na boko a harkar. Me malam zai ce da
To ai na riga na shiga siyasa. Duk mutumin da ya yi aikin gwamnati ya kai matsayin minista, ai bai isa ce bai shiga siyasa ba. Akwai lokacin da bana shiga siyasa, lokacin buƙatar bata kama ba. Shekarun da zauna a Bauchi, aiki na kawai daga jami'a ATBU na karantar, sai limanci, sai karantarwa. A lokacin ban shiga ba. To amma idan girma ya kama ka kuma Allah ya sa kake da wasu abubuwa da al'umma za ta amfana da shi, za ka shiga. Yanzu misali, ai kaga ina Saudiya ina lecturing. Mai gidanmu President Buhari ya tafi Madina, shi ya umarci na da Najeriya. Ya je shi February 2016, ya ce na dawo. Na dawo, ya sa ni DG. Ni da na wajen shekara 3, ya zo ya sa da a minista. So waɗannan ayyuka idan ka riƙe, sunan su political appointment. Tun da aka ce appointment political ne, to ai maganar ta riga ta tabbata. In kuma kai minista, ba ma shiga siyasa ba, constitution na Najeriya 1999, in ka duba section 36, ya faɗi requirement ɗin ka zama member House of Reps shekara kaza, sai ce daga ciki ka yi kana da secondary certificate, sannan kuma ka zama kana member na political party. Da ya zo kan requirement na zama minista, sai ce kamar yadda yake na House of Reps sai ka cika. So kenan ashe baya halatta ka zama minista baka da katin jam'iyya ma, ba yadda ba. So da ka an riga an shiga siyasa. Irin matsayin da muka riƙe, wanda suka fi mu daraja da matsayi da ilimi da tsoron Allah sun yi. Annabi Yusuf alaihi salam annabin Allah ne, wanda annabi da kansa yake mar kirari babba dan babba, jikan babba, jikan jikan babba. Ya riƙe Minister of Finance ko Minister of Natural Resources a ƙasar Egypt. Ya ce a sa shi ya zama shine mai kula da arzikin kasa, don shi ɗin nan yana da aminci da ilimin yadda za a yi. Da yawa da suke kyamata, suke ganin kamar masu addini ba za su yi gwamnati ko siyasa ba, gaskiya ko son rai ne ko jahilci ne. Amma in ba haka ba, ita kanta kalmar siyasan Arabic word ne, kuma daga hadisi aka same ta. Ita siyasa ba bahaushiyar kalma ba ce, ita kanta a hadisi ta zo: kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum. Don haka hadisi ta zo. Babu yadda za a yi a ƙasar mu ta gyaru idan na ƙwarai suna ga wai tsaftansu ta fi ƙarfin su shiga cikin harkan jagorancin al'umma. Annabi fa yana addu'a da cewa, "Ya Allah, kar ka sa wani mutum ya shugabance mu wanda baya tsoronka kuma baya tausayin mu." Gome ce ku riƙa addu'a kada Allah ya jarrabe ku wanda bai tsoron Allah ya shugabance ku ko bai jin tausayin talakawa. So idan haka ne, ta za a guda? Amma wai duk wanda yake ga tsaftarsa ta yi tsanani da ya fi ƙarfin ya zo kusa da abin, to zai zauna wanda yake bai da tsaftan ya shugabance shi, ya kuma watsa barna da zalunci, kuma babu yadda ya iya.
Duk lokacin da aka ce Allah baka shugabanci, akwai abubuwan da idan ka tuna su zaka ji wato sun bata maka rai, wasu kuma sun faranta maka rai. To kafin mu zo wajen waɗanda suka faranta maka ran, za mu so mu ji wasu abubuwa ne idan ka tuna lokacin kana minista zaka ji wato sun faru da kai kuma sukan ɗan so samu rai.
Ba abin da yake so samun rai ina gwamnati da ya kai na ga wata matsala talakawa sun shiga ciki, Na yi ƙoƙari a magance, ba zai yi ba kuma bai shafi ɓangare na ba. Misali, ni na kula da ɓangaren sadarwa ne da fasahar zamani. Kana zaune sai ga ko an sace wasu talakawa ko an kashe wasu. Iya abin da za ka yi shine ka kira ministan tsaro ka bashi shawari. So nakan yi sha'awan ina ma a ce aiki na ya bani daman kar na takaita anan, na shiga wani area da ba nawa ba. So mafiya yawa wannan yakan tada hankali na.
To malam, me kuma yake faranta maka rai idan ka
To, abin da yake faranta min rai gaskiya a duniya ba abin da ya kai na yi wa mutum wani abu, ko ban ma san na yi ba, na gamu da shi na ga yana farin ciki, yana murna, yana godiya, har yana zubar da hawaye. Wallahi ba abin da yake faranta min rai irin wannan. Na zauna, misali, na yi computer centers. A zaman da na yi a shekara 4, mun yi sama da project guda 6,000 a wurina wanda an kammala su dukkaninsu. Kuma wannan ya taimaka binciken da KPMG suka yi da FCDO da ke Ingila suka zo har Najeriya suka yi bincike na ministry ɗaya bayan ɗaya, sector bayan sector ɗaya, sun tabbatar ba wai alfahari ba, ba ni ne na ɗaya a Najeriya aikin da aka bamu. Kuma an bamu scorecard da performance ɗin komai. An ban abu guda takwas ne, kuma cikin taimakon Allah a dukka takwas na gama da A+. A shekara 4 a sector na ba a taba ƙara kuɗin text message ko kuɗin buga waya ba. Daga 1,200 an sauko da farashin ya dawo ₦320, shine average price na data. Ba yadda ba ba ina kan kujera a yi ƙoƙarin za a ƙara kuɗin data ko kuɗin kiran waya ko a takura talakawa, sau 28 ana yi, amma dukkaninsu na tsaye da su. Har ma ɗaya daga cikinsu ya ce, "To oga, ka kusa tafiya, an ka tafiya za mu ƙara." Ce, "To bana nan, ku da Allah."
Ya kake kallon Najeriya a halin da ake ciki yanzu?
To, alhamdulillahi, Najeriya kullum mu a rayuwa kullum we are optimistic, muna fatan ci gaba ne da alheri. Kuma duk abin da muka zai ciyar da Najeriya gaba, ko da ba mu cikin gwamnati, muna rubutawa ko mu kira a waya mu ba da shawari. Duk abin da muka zai kawo illa, har a yanzu ba mu daina ba, muna kira mu ce kaza fa muna ga bai dace a yi ba. Ana cikin kunci, ana cikin wahalhalu, muna fatan Allah ya takaita wannan. Kuma muna fatan tsare-tsare da hukuma take yi, Allah ta'ala ya taimake ta akan yin daidai.